Kanin labaran duniyar. Za ku je da masana tattalin arziki suka fara tsokaci kan hasashen Bankin Duniya da ke cewa tsananin talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta zai ƙaru da sama da kashi 3.5 a 2027. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar malaria ko kuma cizon sauro, wata ƙididdiga ta nuna cewa cutar ta kama sama da mutum miliyan 260 tare da kashe kusan mutum 600,000 a nahiyar Afirka. An share daren jiya ana barin wuta tsakanin dakarun Indiya da na Pakistan a Kashmir. To yanzu kuma ga labaran bi da bi. Wani rahoton Bankin Duniya ya ce adadin waɗanda za su ƙara faɗawa ƙangin talauci a Najeriya zai ƙaru da sama da kashi 3.5 nan da shekarar 2027. A rahoton dai bankin ya yi hasashen cewa duba da yadda Najeriya ta dogara kan man fetur, to hakan zai sa tattalin arzikinta ci gaba da samun matsala. Bankin ya ce har yanzu mahukuntan Najeriya ba su ɗauko hanyar inganta tattalin arziki ba ta hanyar da zai shafi 'yan ƙasar. Duk da yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasar ba ta tattauna ba kan batun samar da 'yan sandan jihohi a taron da suka gudanar ranar Alhamis. Yayin da yake amsa tambayoyi a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja bayan kammala taron tattalin arziki, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya ce ba su duba batun ba da ya shafi 'yan sanda saboda abubuwan da ya wato za su gabatar a taron suna da yawa. Sai dai ya ce za a tattauna batun a taron su na gaba. Ba dai wannan ne karo na farko da ake gaza tattauna batun 'yan sandan jihohi ba a taron Majalisar Tattalin Arzikin ta Najeriya. Tsamin dangantaka tsakanin Jamhuriyar Benin da makwabtanta Nijar da Burkina Faso ya buɗe ƙofa ga mayaƙa masu ikirarin jihadi wajen zafafa hare-hare da ke halaka tarin mutane a yankin Sahel. Ko a baya-bayan nan gwamnatin Jamhuriyar Benin ta tabbatar da mutuwar sojojinta 54 a wani hari da ƙungiyar JNIM da ke da alaƙa da Alka'ida ta ɗauki alhaki, ko da yake ta ce sojojin Benin 70 ta kashe. Gwamnatin Benin ta ɗora alhakin harin kan ƙasashen Nijar da Burkina Faso waɗanda dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria a duniya a yau, wata ƙididdiga ta nuna cewa har yanzu cutar na ci gaba da yi wa nahiyar Afirka mummunar illa, kuma da wuya a iya kawo ta shekarar 2030 kamar yadda aka yi hasashe. Ƙididdigar masu ruwa da tsaki kan harkokin lafiya a duniya ta nuna cewa 'yan Afirka sama da miliyan 263 ne suka yi fama da cutar a 2023 kaɗai, sai wasu sama da 600,000 da suka mutu a dalilin cutar a bara. A cikin shekarar 2020, wato a cikin shekaru 25, shirye-shiryen yaƙi da cutar ta malaria ya laƙume sama da biliyan wato biliyoyin daloli, yayin da cutar a sassan duniya sai wasu miliyan 13 da suka rasa rayukansu. Kiran fitowa zanga-zanga da babbar jam'iyyar adawa ta yi a Ivory Coast a wajen wato wajen kotu ta dakatar da ɗan takararta wato kan dakatar da ɗan takararta tsayawa shugaban ƙasa ya samu halartar mutane ƙalilan. Gwamnatin ƙasar dai ta yi gargaɗin cewa ba za ta lamunci duk wani yunkurin haddasa tashin hankali ba. A ranar Talata ne dai kotun ta cire sunan Tidjane Thiam cikin 'yan takarar shugaban ƙasar a wani hukunci da babu damar ɗaukaka ƙara. Shekaru 2 bayan dabawa 'yar wasan tseren ƙasar Kenya Agnes Tirop wuƙa tare da kashe ta, an saki wanda ake zargi da aikata laifin ta hanyar ba da beli, inda kuma aka neme shi aka rasa, kamar yadda wasu wato 'yan fafutuka suka tabbatar. 'Yan fafutukar dai sun ce Kenya ta gaza kare waɗanda suka gamu da cin zarafin wato jinsi a ƙasar. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. An shafe tsawon daren jiya ana musayar wuta tsakanin dakarun India da Pakistan a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu ke takaddama a kan shi, ko da yake babu cikakken alkalma kan asarar rayukan da kowane ɓangare ya yi. A wani yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da kiraye-kirayen ganin ƙasashen masu makwabtaka da juna sun kai zuciya nesa. Shugaban ofishin Pakistan da ke Kashmir Said Ashfaq Gilani ya bayyana cewa dakarun sun yi musayar wutar ne daga kan layin iyakar da ta raba ƙasashen biyu masu ƙarfin nukiliya ba tare da kowane ɓangare ya tsallaka ɗaya ɓangaren ba.
Wasu rahotanni na cewa Amurka na shirin wata yarjejeniya da za ta baiwa ƙasar Saudiya makamai da kuɗin su ya kai dala biliyan 100. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce wasu majiyoyi shida da ke da masaniya kan batun da suka tabbatar da wannan yarjejeniya. Wannan yarjejeniya na cikin wani ɓangare na abubuwan da ziyarar shugaba Trump da zai kai Saudiya da Qatar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa za ta ƙunsa. Manyan kamfanonin tsaro da suka hada da Lockheed Martin da RTX Corp da Boeing da sauransu ne a cikin wannan yarjejeniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wata dokar ikon shugaban ƙasa da za ta ba da damar bunƙasa haƙar ma'adanai a ƙarƙashin ruwa. Wannan na a matsayin wani yunkurin baya-bayan nan na Amurka da za ta bunƙasa wato haƙar ma'adanai. Sanya hannun da shugaba Trump ya yi a sirrance na da zummar ba da damar haƙar ma'adanai a manyan teku a sassan duniya a wani yunkuri na goga kafaɗa da ƙasar China bisa yadda ta babbake fannin haƙar ma'adanai a duniya. To labaran duniyar kenan, yanzu kuma kai tsaye za mu je batun da ya shafi tattalin arziki da kasuwanci. To barka da shigowa Aisha Shehu Kabara, sai wato ki ja batun tattalin arzikin mu ji halin da ake ciki.
Yauwa sani dai Karibullah. Za mu fara ne da batun kamfanin Apple da zai karkata kasuwancinsa da kera wayoyinsa na iPhone zuwa ƙasar India. Saɓanin a baya da China ce babbar cibiyar wato kasuwanci da kuma kera wayoyin na iPhone. Wanda kuma hakan zai faru ne a ƙarshen shekarar 2026 mai kamawa. Tun dai kamfanin Apple wato ya sanar da cewa ya samar da iPhone miliyan 60 a cikin Amurka a kowace shekara, kuma ana sai da ita. Wanda kusan kashi 80 na kasuwancin kuma da kera su yake a ƙasar China.
Wata kan yanzu zai koma kerawa a India domin a kai Amurka kenan.
Ye to Amurkan ma dai shi kamfanin na Apple ai ya kaucewa China da Amurka ne saboda haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya lafta. Duk da kasancewa dai a watan Maris da ya gabata kamfanin na Apple ya aika da waya tan 600 na iPhone da darajar ta kai dala biliyan 2 zuwa ƙasar Amurka. Amma dai kasan kasuwancin ma da dama zai samu na ƙasa ta ɓangaren lafta haraji da suke mayar da martani tsakanin su
ƙasashen. Wannan batun rikicin tattalin arziki tsakanin China
da Amurka. A nan kuma ƙasashen China da Kenya ne suka sanar da ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin su a ziyarar da shugaban wato Kenyan yayi William Ruto na cewar za su ƙarfafa harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. Wata sanarwar haɗaka tsakanin ƙasashen China da Kenya ta rawaito cewa shugabannin ƙasashen biyu za su haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi ake cewa ko wajen ƙarfafa hulɗa tsakanin China da ƙasashen nahiyar Afirka.
Kwarai, batu ne na tattalin arziki tsakanin ƙasashen ta yadda za a yi cuɗanni in cuɗe ka.
Ya tun da har ƙasar Kenya na ganin cewar za ta iya baiwa China kariya a ɓangaren Afirka ta hanyar haɗa ta da sauran ƙasashe na ci kasuwanci domin ci gaban tattalin arzikin Afirka da kuma sauran ƙasashen. A nan kuma batun dai haraji da ke tsakanin China da Amurka na ƙara ta'azzara, me zan ce, da harzika zuciyoyin masu saye da siyarwa. Domin kuwa kayayyakin da China ke shiga da su Amurka na biyan harajin aƙalla kashi 245, wanda ita ma Beijing ta mayar da martani ta hanyar laftawa Amurka haraji da kaso 125. Masu siye da siyarwa da kasuwanci na ci gaba da samun kansa a cikin halin rashin tabbas da fargabar arziki, to ya za su kasance ba?
tattalin Muna godiya Aisha Shehu Kabara.
Madalla.
RFI.
To a Najeriya, saboda rashin kyawun hanyoyin sufuri da kuma rashin damar kula da ababen hawa yadda ya dace, ya sanya kanikawa ko kuma masu gyaran ababen hawa zamowa jami'an ceto na musamman a hanyoyi, waɗanda in ba tare da su ba direbobi ka iya rasa karsashin gudanar da hada-hadarsu, yayin da fasinjoji da kayayyakin kasuwanci za su kwashe kwanaki a hanya ba tare da isa inda suka nufa ba. Daga Yola, Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Kamar motan kwana-kwana, haka kanikawa kan iso inda motar matafiya ta lalace. Ba kuma da wani na'ura ba, face bakko da wasu zaɓaɓɓun sufanu.
Da haka suke gyaran duk motocin da suke kaiwa da komowa ilahirin tarayyar ƙasar nan. Hamza Alhaji Usman makaniki ne da ya daɗe yana wannan aiki.
Zan ce Ubangiji ne kawai, kamar is gifted, tunda mutum ne zai ajiye mota a ɗaki ya yi fixing ɗinta, baka gwajin, babu bidiyon, a kawo ta da damuwa, kai kuma ka sake dismantling ɗinta, ka sake fixing back, kuma ya zama mota yayi. So wannan za mu ce baiwa ne kawai daga Ubangiji.
Kasancewar babu takardar shaidar kammala makarantar kimiyya ko wani na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko ya kanikawan kan gano matsalan abun hawa tare da magance shi?
Sunana Malam Yahaya Sule. Mota in yazo ya tsaya da an bashi wuta, mun san menene ke damun motar nan. Kuma mafi yawa a kashi 100 za mu samu kashi 90 abin da ake kyauta zato din shi ɗin ne, ba wani abu ne daban ba. To wani abu ne in ya gagara, to sannan sai ka fara neman menene laifin, don shi basira ne kawai, ilimin ka ne kawai zai baka shi.
Ko ya rayuwar direbobi za ta kasance muddin babu makanikai? Ibrahim Hamza ya ce.
Eh to, a gaskiya mu direbobi, muddin aka ce ba makanikai, babu mu. Yau kana tafiya motan ka tsaya, ba yadda za ka, dole sai ka nemo makaniki. To mun makaniki ya zo kuma, da wuya motan ka bata tashi ba, sai dai a ce maka babu abu kaza ya mutu, ka je ka nemo. In ka ga motan ka bata ka tafiya wannan lokacin ba, to baka samu wannan abun da makaniki ce ka nemo ba, shine zaka kwana wuri.
Hatta ga fasinjoji kan yaba da yadda kanikawan kan yi ruwa da tsaki wajen cire su a kangi ko dokar dajin da suke. Asma'u Muhammad Jabo ta shelanta yadda ta kaya bayan sun baro Kalaba da nufin zuwa Yola.
Bi hanya Kalba motar mu ta ɓaci, ga dare yayi, ya ka tura mu zuwa wajen cikin ba makaniki, dare yayi, ga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Da asuban fari aka samu makaniki ya zo ya gyara mana mota, muka ɗibi hanya zuwa Yola.
Sai dai duk da ɗumbin masu basirun da ake da su a sassa daban-daban, ciki har da makanikai, har yanzu ana lissafa Najeriya cikin ƙasashen da ba su ci gaba ba. Ko me dalili? Tambaya kenan da na ga Profesa Garba Shu'aibu na sashen nazarin kimiyya da fasaha Jami'ar Bayero da ke Kano.
Na farko za mu iya cewa taimakekeniya ko taimakon kai da kai. Wannan yana daga cikin abin da muka rasa. Abubuwan da ya shafi kere-kere, ko mun kuɗinka kana buƙatar tallafi. Shine taimakekeniya da nake nufi. Abu na biyu shine son kai ko son zuciya daga ɓangaren gwamnati waɗanda aka sahalewa su taimaki mai wannan fasaha ɗin, a bashi ƙarfin gwiwa da jari ko da tallafi wanda zai aiwatar da wannan fasaha tasa.
Lokaci yayi da al'umma Najeriya za su farka daga dogon baccin da suke yi, yayin da za su zabura ta hanyar amfani da baiwar da suke da ita domin kawo ci gaba maimakon jiran wani. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Rana 24 ga watan Afrilu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'ya'ya mata a fannin fasahar sadarwa ta zamani. Kuma an samar da ita ne domin nuna mahimmancin da samuwar mata a fannin ke da shi wurin samar da daidaiton jinsi tare da ci gaba mai ɗorewa a duniya. Ana amfani da wannan rana ne wurin tunawa da irin gudunmawar da mata ke bayarwa a kowane fanni, tare da wayar da kan duniya kan yadda ƙarin samun mata da za su samu ƙwarewa a fannin fasahar sadarwa tare da yin aiki a hukumomi, kamfanoni, masana'antu ba tare da fuskantar wata turjiya ba. Shirin Rayuwata na yau ya yi duba ne akan yadda ake ƙara samun ƙaruwar mata da ke karatu a fannin na kimiyyar sadarwa na zamani tare da irin sauyin da suke samarwa. Bakin mu a wannan rana sun hada da Fatima Muhammad Kabir, ɗaliba aji na biyu da ke karatun ilimin fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa a Kaduna da ke Najeriya. Sai kuma Ibrahim Uba Alhassan, ƙwararre kuma jami'i a fannin fasahar sadarwa na Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Naija. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko kuma in ce fasahar sadarwa, fanni ne da ake da ƙarancin mata a ciki, dalilin da yasa aka samar da wannan rana domin ƙara janye su. Sai dai a yanzu za a iya cewa haƙa ta fara kai ga cimma ruwa, duba da yadda aka ƙara samun ƙaruwar mata da ke karatu ko aiki a wannan ɓangare. Dr. Nafisa Abubakar Zaki 'yar gwagwarmaya ce da ta tabbatar da hakan.
Na san 'yan mata da kuma matan aure waɗanda sun zama ƙwararri ta sashen digital skills, musamman AI ɗin, sun fara karatun shi. Akwai masu karatun cyber security. So alhamdulillahi, wannan zai kawo mana canji babba ba ƙarami ba.
Ƙwararru a fannin irin Mubarak Amin sun bayyana irin sauyi da mata ke samarwa a yanzu haka a duniyar fasahar sadarwa, da samun ƙaruwarsu zai ƙara taimakawa.
Akwai rawan babban wanda mata suke takawa a wannan digital Space ɗin, kuma muna ganin su, muna ganin yauƙarin da suke yi, kuma muna ganin yadda abun da yake impacting rayuwarsu da kuma a community gaba ɗaya.
Akwai da dama daga cikin mata a yanzu haka da suka mai da hankali wurin neman ƙwarewa a fannoni daban-daban na fasahar sadarwa, duk da cewa ba fannin ne suka yi karatu ba. Maryam Muhammad Kabir ɗalibar aikin jarida ce da take ɗaya daga cikinsu.
Ina son in zama computer wizard. Do ba computer nake karanta ba, amma dai still ina son computer science saboda yana cikin abubuwan da nake so, kamar su creating apps da kuma banning accounts da kuma hacking.
Sai dai Husaina Salisu Suleiman da a yanzu haka take malama a wannan fanni ta kuka yadda ake samun yawan mata da ke karatun amma kuma ba sa amfani da shi wurin ci gaba da aiki da ilimin.
Ko ni yanzu a mates mu akwai wanda muka gama da su, kalilan ne a cikin matan zaka ga suna practicing abin da muka yi, yawanci maza ne zaka gani. To matan ma suna ƙoƙari. In ka ga mata a field din, they are doing very well, amma kuma suna da karanci.
Albarkacin wannan rana an yi kira ga masu ruwa da tsaki a duniya da su ƙara samar da damammaki da zai ƙara ƙaruwan mata a wannan fanni.
RFI.
Madalla, an gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar wakilin namu da Fatima Muhammad Kabir, ɗalibar aji na biyu da ke karatun ilimin fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa a jihar Kaduna da ke Najeriya.
Tun farko da gaskiya ba abin da nake son karanta ba kenan, amma yanda na ga yanzu komai ya koma ta ɓangaren kimiyya da fasaha haka. So shi yasa nake ganin yadda wasu ƙasashe suka ci gaba, mu ma idan muka ba da ƙarfi haka, wata ran za mu iya zuwa mu fi su haka.
Zuwa yanzu kin fara karatu, kin ɗauki wani fanni da zaki fi ƙwarewa?
So da ina tunanin cewa idan na gama, wasu suna bani shawarar in yi computer engineering in ci gaba ko kuma cyber security. So har yanzu ina kan bincike akan wanne ne zai fi, saboda ko da yaushe ina yin bincike in gani wanne ne ya fi wanda zan ɗauka ya samar da ci gaba a al'umma gaba ɗaya.
Menene babban burinki yanzu da kika tsunduma tsundum cikin karatun wato fasahar sadarwa?
Babban burina shine yadda ake mutane suke bubbuɗe wa'innan apps haka, an yi sun shahara a kai, kuma sannan suna samun kuɗi sosai. Ina samu ma mu fara buɗewa ta yanda idan muka buɗe za mu saka wani abu mai amfani sosai a ciki.
Kaman wani misali, kina da wani takamaiman manhaja da kike da burin ganin cewa kin kirkira domin samar da wani maybe wata maslaha ko mafita ga wata matsala?
Eh, ni dai ka gani musulma ce, to kuma yanzu yanda nake ganin wa'innan apps haka sun shahara sosai, kamar misali su TikTok haka da IG, zaka ga mata suna fitowa suna yin abin da ba daidai ba. Ni kuma ina son in buɗe app ɗin da zai zama duk irin wani bidiyo da ya haramta za a yi banning ɗin shi. So shine abin da kawai ni burina da nake son in yi kenan.
Albarkacin wannan rana da aka samar, wani kira zaki ga 'yan uwanki mata da ke da burin karatu a wannan fannin?
Ni dai zan yi kira da duk wani al'umman mata akan waɗanda suke son su yi, su fito su yi idan har suna da manufa mai kyau akai. Ana samun kuɗi, sannan kuma za a sa ƙasa ya ci gaba sosai akan wannan ɓangaren.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da Ibrahim Uba Alhassan, ƙwararre kuma jami'i a fannin fasahar sadarwa na Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Naija.
Gaskiya mata suna yin wannan aikin sosai, amma za ka tarar yawanci matanmu na nan Najeriya ba za ka gansu suna irin waɗannan abubuwan ba. Ba wani abu ba ne, saboda yawanci yanayin tasowa ne da yanayin wuraren da muke. In ka duba ƙasashen waje za ga duk yawanci suna shiga yin aikin ICT.
Ya kake ganin yawan mata da ke karatun fasahar sadarwa ta zamani da sauran fannoni da suka shafi kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computer science kenan, a Najeriya da ma wasu?
Misali kamar na IBB University, yanzu ba kamar da ba. University da dama in ka shiga department ɗin computer science zaka ga yawanci mazaje sun fi yawa. Amma yanzu yanayin yadda rayuwan ke canjawa, mata ma yanzu yanayin yadda suke son ma su ɗauki wannan courses ɗin. In ka shigo IBB University yanzu ka ga matan da suke computer science sai ka yi mamaki.
Waɗanne hanyoyi kake ganin za a bi wurin ƙara samun mata a wannan fanni kamar yadda duniya take ci gaba da yin kira a kai?
Kaga idan ba a ba mata irin wannan damar sun shigo ba, za su kawo mana irin waɗannan ci gaban ba, saboda yanayin yadda rayuwar take canjawa ne, komai yanzu sai da kwamfuta. So wannan dama ne da ya kamata a ce mata su shigo ciki su san yadda abin nan yake, kuma ba wahala ne da shi ba. Yanzu kaga mu ce kamar WhatsApp da su Facebook da su Instagram da su Twitter da su Telegram, za ka yi mamaki yanzu an gaya maka waɗanda suke aiki ƙarƙashin wannan kamfanin mata ma sun fi yawa. Ba komai ba, saboda an san yanayin jajircewan mata wurin yin aikinsu.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi?
Sai dai mu yi kira ga iyaye, idan 'ya'yansu suka ce ga abin da suke so, wani lokaci tun daga nan ake canja musu mindset ɗinsu, a ce a ɗakin je ki karanta abu kaza saboda zai fi miki kyau kaza da kaza. Gaskiya abu ne mai kyau da muke buƙatar mu ga mata yawanci sun shigo ciki, saboda wasu fa da ka gansu mata, kana ɗan nuna musu ɗan wani abu kaɗan, sai su maka abin da ma baka tunanin za su yi.
Tambaya gare ku.